بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna dan Asabar daren 15 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wanda ya daidai 12 da watan ga watan 8 shekara ta 2022. Wannan kuma Allah da shine kasat na 31 cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin littafin Riyadus Salihina na al-Imam Yahya an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Allah ka azurta mu karatun hadisan manzanka alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce Sheikhul Allamatul Albani gina a nan garin Zaria don cimma manufin da awarsa, da fatan Allah da nufi. A makon da ya gabata mun kwana babu istiqama, ko haka ne? Yawa, mun kanta ayoyi da hadisai, wasu hadisai da ka zo a ciki. Za mu tashi wanda cewa an Abi Amrin wa qila Abi Amra Sufyan bin Abdullah radiyallahu anhu qala: qultu ya Rasulullah, qul li fil islam qawlan la as'alu anhu ahadan ghayrak. Qala: qul amantu billahi thumma istaqim. Malai cewa an Abi Amr, daga baban Amr, wakila wasu kace kuma Abi Amrata, sunan shi Sufyan ibn Abdullah radiyallahu anhu, Allah ƙara masa yadda. Qala ce: qultu, nace, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qul li fil islam, ka gaya min a cikin addinin na musulunci, qawlan, wata magana, la as'alu anhu ahadan ghayraka, ba zan tambayi wani ba in ba zan wanda ba zan tambayi wani in ba kai ba wannan magana din. Qala, sai ce, qul, to kace, amantu billahi, kace kai imani da Allah ko na yi imani da Allah, thumma istaqim, sannan ka tsaya gam akan wannan magana da ka faɗa. Ma'ana imaninka da Allah madaukakin sarki ya zama yana kula, yana cike da sharuɗa da kuma nisantar abubuwan da su warware shi, ko ya aka daka aka raya kana nan da akan wannan imani, kar a taɓa cewa bari a sauka a tuba a dawo. Rawahu Muslim wa Muslim rawaito wannan hadisi din. Jama'a, fanci wannan abun ko? Malai ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ce, qaribu wa saddidu. Qaribu, ku kusanto, wa saddidu, ku nemi dacewa, daga as-sadada, dacewa, ina fatan fahimta. To qaribu, kusanto, wa saddidu, ku yi ƙoƙarin dacewa. Wa'lamu, kuma ku sani, annahu lan yanjuwa ahadun minkum bi amalihi, cikin ku ba wanda zai tsira a wajen Allah saboda aikin shi, saboda aikin lada da aikin kirki ka ɗauka wannan shine zai tsira da kai a wajen Ubangiji. Amma dai abin da ake so, ma'ana inda za a kalli adadin aiki ne ba ka tsira ba, amma abin da Allah ke so shine mai ne ƙaribu, ka kusanto abin da yake daidai. In ba ka yi ƙwarƙwalo dai ba ka zo kusa, ina fatan fahimta. Wasaddidu kuma ya zama mene target ɗinka shine daidai. Allah sa mu dace. Qalu, suka ce, wala anta ya Rasulullah, manzon Allah, har kai ma aikinka da muka ka dage kana tai ba zai kai ka aljanna ba?
Qala, sai ce wala ana, har ni din ma, illa an yatagammadani Allahu bi rahmatin minhu, sai dai Allah madaukakin sarki ya lulluɓe da wata rahama daga gare shi, wa falin, da wata falala, to shine kawai zai kai ni aljanna, amma ba aiki na ba. Rawahu Muslimun, Imam Muslim to wannan hadisi din. Jama'an fahimci wannan abun ko? Wannan yana mana bayanin muna kan babin istiqama. To ma'ana abin da malai sai ka wannan, ba za ka iya cewa 100% ka zama 100% ba, amma mai ake so mafi karanci qaribu wa saddidu. Ina fata mun fahimta. Wal muqarabatu, malai ce al muqaraba da zo hadisin nan, al qasdu alladhi la guluwa fihi wa la taqsir, shine tsakaitawa wanda babu zakewa babu kuma gazawa, shine la guluwa fi, babu zakewa, wala taqsir, babu gazawa. To kaga wannan gari malai mazai sharhin wannan kalma din, domin kada wani ya ji an ce fastaqim kama umaita je ta wahala kan shi ɗaya ba abin da ba zai daure yana ci gaba da yi ba. Kau kuma ji an ce ai inna lan yanju ahadukum bi amalihi, ya ce to shikenan dan abin da muka yi ya isa. Sai mutum kaga ya ƙin abin da ya kamata ya ƙi dage, wai da sunan ai shikenan aljanna ta mai rabo ce. Kun fahimci abin ko? To ba haka hadisi karatu ke nufi ba. Sai ce wasadada, wasadadu da ya zo a cikin kalma kuma shine al-istiqamatu wal isaba, tsayuwa a daidai da kuma dacewa. Ina fatan fahimta. Sai malai ce wa ya tagammadani da ya zo a cikin kuma babu ya ce yulbisuni wa yasturni, shine Allah ya tufatar da ni ya suturta ni. Qala al ulama'u, malamai suka ce, wai imamun nan hayan cewa malamai suke cewa shi ba malami ba ne kenan koya aka yi tawalu na malamai. Malami da an shi suna malami baka jin alfahari tare da shi. Ina ba ta fahimci wannan abun, baka jin shi da alfahari, mu ne kaza, mu ne kaza. Zaka samu akwai tawazu kuma girma malamai yan uwansa, babu rini tsakanin shi da sauran malamai. Yace qala ulama, malamai suka ce ma'anar istiqama, ma'anar istiqama luzumu ta'atillah, shine lazumta da'a Allah a cikin dukkan al'amuran rayuwa, shine istiqama. Kun fahimta? Lokacin sallah kai sallah, lokacin azumi kai azumi, lokacin zakka kai zakka, lokacin iyaye ka ba su haƙƙin su, lokacin kaza, mu'amala ku da mutane ka ji tsoron Allah, ko shine istiqama. To me kishi istiqama kenan? Shine a wani ɓangaren ka yi Allah da'a, a wani ɓangaren kuma fa ka biyo sun zuciyarka, to lan taqum mustaqiman kenan. Allah sa kun fahimta. To malam sai ce qalu, suka ce wahiya min jawami'il kalim, ita wannan kalma ta ga cin kalma kwara ɗaya amma mai ma'ana da yawa. Wahiya nizamul umur, kuma ita istiqama ita ce tsarin al'amuran ɗan adam, ka zauna daidai to shine kallon istiqama. Allah sa kun gane karatun. Sanda zan ma'amala zan sai turare wurin Malam Abubakar, shi ya ji tsoron Allah cinikin kai ya yaudare ni, kai ya bani fake, na ce bani kamfanin Surati, ya bani kamfanin Amax, ya ce ya zuba kwalba, kaga babu istiqama. Ina fatan fahimta. Ni kuma na ce to an ji ba ya zo an shi kuɗin shi, na san kuma zai amsa ba, kaga babu istiqama kenan. Istiqama shine duk abin da zaka yi ka ji tsoron Allah cikin sa. To anta idan kai wani abin to kai anta mustaqimun, shine fastaqim kama umirta. To kun ga shawon da muke ra yanzu, tun kafin mutum ya laifi ma dama ya san laifin zai kuma sai ya ce ai shikenan za a tuba. Wannan isgilanci ne, Allah kiyaye. Malice wa billahi tawfiq, dacewa wajen Allah take. Babu tafkiri fi azima khaluqatillahi ta'ala, babun da mana bayani yin tintintin tafkir, fakkara fakkiru sai ya ce mene tafkiran, fakkara yufakkiru mazda mene tafkiran, ma'ana fakkara shine mene ya tunani, yufakkiru yana tafkir tunani. To wannan babu da bayanin yin tunani fi azimi makhluqatillah, game da girman halittun Allah madaukakin sarki. An fahimta ko? Kenan akwai umarni can kan ga tani ga wani abubuwa din. Wa bana'id duniya, sannan babu zai mana bayani game da karewar duniya, aikin banza kenan. Wa ahwalil akhirah, ba ha'un ba ahwal, jamina haulu, haulu shine tsoro, ahwal tsorace tsorace, wa ahwalil akhirah da tsorace tsoracen da firgicin da ke cikin lahira. Wasa'ir umurihima, Da sauran al'amuran su duniya da lahira ɗin, wa taqsirin nafsi, da kuma taƙaita rai, kakka sakan maranka linzami, wa tahdibiha, da tsabtace ita ran daga dattin abubuwa marasa kyau, wa hamliha alal istiqama, da ɗora ran naka akan tsayuwa akan daidai. Wannan babu zai mana karatu insha Allah ta'ala. Malam ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce innama a'idukum biwahida, kadai ina muku wa'azi ne da abu guda ɗaya. Shine wannan menene wannan abu guda ɗayan? An taqumu lillah, ku tashi tsakaninku da Allah, mathna wa furada, ko ku ware ku biyu ko kuma kowa da kan shi je, summa tatafakkaruna, sai ku je ku yi tunani. Shine wa'azi nake muku. Ma'ana yanzu in na faɗa ban ce dole sai kun ansa yanzu ba, amma kai da abokinka ware ku tattauna abin da na faɗa, tattauna abin, ko kuma kai ka je ka ku zauna kai kadai ka yi tunani ƙwaro ka ga abin da haka ne ko ba haka ba ne. Ina fatan fahimta. Ma bi sahibikum min jinna. Ina fatan fahimta. To malam ya kawo wannan aya ne duk da tana magana akan kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma sai kuma ya nufa aya tana da faɗi cewa dukkan al'amuran nan to mu ringa mai da hankali muna nazari, ko dai nazar ne zama collectively mu taru mu ringa nazarin, muna tattaunawa, kai wani ya kaga abu kaza, ruwan sama, ita saman, duwatsu da Allah yi, ƙasa da Allah ya shimfiɗa, da sauran abubuwa na halittun Allah da mala'iku da ƙasa ƙasa na abubuwa da haka. To ko kuwa ne ku da yawa ko kuma mutum ɗaya. Kuma ina ga muku duk wanda yake haka zai ringa samun imani da kusanci da Allah Maɗaukakin sarki, zai ringa samun natsuwa a zuciyar shi. Amma ka jaraba ka gani. Allah samu dace. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa na'am. To malin sai ke cewa inna fi khalqis samawati, lalle game da halittun sammai wal ard da ƙasa, waqtilafil layli, da sabanin dare da rana. An fahimta, wannan shigo ne tafi, wannan ya tso, wannan ya zama gajere. La ayatin liulil albab, akwai ayoyi ga waɗanda suke ma'abota hankali. Akwai ayoyi da suke gazgata wahadaniya na Allah, kaɗaitar Allah Maɗaukakin sarki da kuma cikar ikon Allah. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wa'annan masu hankalin su ne masu ambatan Allah suna tsaye, wa qu'udan da zaune, wa ala junubin, hakan nan in suna kwance a sassan su, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati, sannan suna tintintini game da halittun sammai wal arda na ƙasa. Rabbana ma khalaqta hadha batilan, ƙarshe sai su kai ga result na cewa ya Ubangiji Allah, ba halicci wannan abuwa saboda ɓanna ba, subhanaka, tsarki ya tabbata ga Allah, faqina azaban nar. Ina fatan fahimta. Ke da wannan aya ita ma tana cewa mene? La aya alladhi yatafakkaruna fi khalqis samawati, an umarce mu da mai tunani game da halittun sammai da ƙasa. To ka ku da wannan littafi karatun da muke dama ba na sharhi ba ne, in ba ku manta ba, karatu ne na fassara kawai, ko ba haka ba, sai dan abin da ba rasa ba. Amma mun sharhin waɗannan ayoyi a cikin karatun da muke a Sahih Muslim a can ba, amma ba zan iya kasa tuna wani kasa ba ne. Ina fatan fahimta. Allah samu dace. Sai malai ce wannan ayoyi suna cikin Ali Imran. Wa qala ta'ala, Allah yana cewa afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, shin ba za su duba zuwa ga raƙumi ba yadda aka halicce shi, wa ila sama'i, su duba zuwa sama, kayfa rufi'at, yadda aka daga ta sama, wa ila aljibali, da kuma duwar watsu, kayfa nusibat, yadda aka kafa su, wa ila al-ardi, haka nan ba su kallo zuwa ga ƙasa ba, kayfa sutihat, yadda aka shimfiɗa ta. Fadhakkir fa innama anta mudhakkir, da haka ka dai masu gargaɗi kadai, abin da kake da shi shine gargaɗin kawai. Innama anta mudhakkir, ko hasrun mawsufi ala sifatin kenan, ko ya an takaitar shi akan sifa, shi mai wa'azi ne kawai, ba Allah ba ne shi, kuma ba zai itirsa mutane ba, lasta alaihim bi musaidir. Amma su mutanen in suka je suka kalli waɗannan abubuwa da aka gaya masu, za su samu sakamakon abin da kake faɗa masu gaskiya ne. Allah samu dace. Wa qala ta'ala, Allah na cewa afalam yasiru fil ardi fayanzuru, shin mutane ba za su tafi a bayan ƙasa ba Sai su duba su gani, su kama tafiya bayan ƙasa. Daga nan ka tafi ka tafi Lagos, daga nan ka tafi Fatakwal, ka tafi Maiduguri, ka tafi Niger, ka tafi Ghana, ka tafi Togo, ka tafi America, ka tafi ina, ka je ka yawo a bayan ƙasa, ka sa hankali ka gani. Fa yanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allah alaihim wal kafirin amsaluha. Ko ka je ka gani duk inda Allah ya ce halakar da waɗannan kafiran suna nan a bayan ƙasa, suna nan. Ka duba yadda Allah ya bambanta a Najeriya ma tsakanin kudanci da ina da arewacin Najeriya, wajen tsirrai da wajen halitta da wajen yanayin ƙasa da wasu abubuwa. Kuma dukkanmu bayan Allah ne, Allah ke ci da mu, Allah ke mana komai. Ina fatan fahimta. Allah ya sa arziki a can, ya sa arziki a nan wajen. To wannan duk aiki ne na Allah madaukakin sarki. Shin wanda ya mana bai cancanci abota masa shi kadai ba, sai hada shi da shirka? Ya cancanta abota masa. Malai cewa ayatu fil babi kathira, ayoyi a wannan babin wanda ke magana game da girman halittun Allah suna da yawa. Wa min ahadithi alhadith sabiq, daga cikin hadisai akwai hadisin da ya gabata, alkayyisu man dana nafsahu, mutumin da yake mai wayo shine wanda yake kansa hisabi, ya roƙo kuma kana tunani. Mun faɗi matsayin wannan hadisi a can baya, Allah samu dace. To jama'a kun ga annan malam bai cika mene ba babun da ayoyi da hadisai ba, duk da babun yana da faɗi. Babu tafkiri fi azima khaluqatil lahi ko yawa da bayanin ƙaruna. To wannan tunanin ka je kai shi zai taimaki wajen gane wani abubuwa din, musamman kuma babukan zai kawo zaka kuma suna ba da amsa akan wasu abubuwa nan gaba insha Allah ta'ala. Malam ce babu mubadarati ila khairati, babun zai mana karantar da mu yin gaggawa zuwa ga aikata alkhairi, shine almubadara. An fahimta, ba dai rubadiru mubadaratan kenan, rige rige wajen aikata alkhairi. Wa hatti man tawajjaha li khairin, babun zai farkar da mu ga mutumin da duk ya fuskanci wani alkhairi yake so yi, alal iqbali alaihi, akan yadda ƙofa akan wannan ake da ke sanyi, bil jiddi da kwazo, min gair taraddudin, ba ta da kuma wani kai komo na shawara an yi ko kai in yi ba. Ka tabbatar alkhairi ne wannan, eh to shikenan, ka tinkari aikin gadan-gadan kawai. Kana so ka haddace Qur'ani, haddace Qur'ani abin alkhairi ne? Na'am. To ka tsaya kana sa rana. To bari insha Allah mun gama waye, in an gama waye nan da shekara, ko mun gama last semester, ba haka ake so ba. Al-mubadara, dan baka san yaushe ta'ati maniyatu ba. Saboda ina fatan fahimta. Kaga iyanka suna gidan haya kana so ka tashe su, ina ba a san kana to marmaza kana ɗan kuɗi sai ka ɗan sai fegin ka fara ka sa a ranka zaka gina masu ka tashe su a gidan haya ɗin. Ina fatan fahimta. Duk wani alkhairi da ka shirya, ko kyauta ka shirya za ka yi ko wani abu, domin ka tashi ka yi da gaske, ka tinkari abin gadan-gadan, ka katsa kana kaza da kaza. Ku lura da yawa mutum zai tashi alkhairi da ya haka zai kuɗi ba da sadaka, da ya ɗan hoja haka aka ɗaya magana, in 10,000 zai ɗauko kafin sai ta koma 200. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa, in aka tashi zai gina kaza, gina ci shawara kaza kaza, wani ya ce na ba da bulo 10,000, in bai maza ya rubuta cek ya bayar ba, kafin nan sai ga wallahi ko ɗaya ba zai iya barawa ba. To aikin alkhairin ka tunkara kai da gaske ne, saboda ash-shaytanu idukun faqara ne. Allah shi kyauta. Wa qala Allah ta'ala, Allah na cewa fastabiqul khairat, ku rigirgin aikata alkhairai. An fahimta ko? Malau qala ta'ala, ya ce Allah madaukakin sarki ya ce wasari'u ila magfiratin, ku yi sauri ku gaggawa ga wata magafara min rabbikum, daga ubangijin ku, jannatin, da wata aljanna, arduha samawati wal ardu, wato faɗin ta shine faɗin samai da ƙasa, wa iddat lil muttaqina, ita aljanna kadai an tattale ga masu tsoron Allah ne, Allah ka samu cikin su. Wa ammal ahadithu, hadisai dake cikin wannan babi kuma, fal awwal, na farko, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam qala, lalle manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, badiru bil a'mali fitanan, ku riga waɗansu fitintunu da ayyuka na alkhairi. Shine badiru bil a'mali ay al a'mal khairat, a'mal khairat. An fahimta ko? Ayyukan alkhairi, ku riga wasu fitintunu kafin su fitinin su zo, to gurga su da mene? Aikin alkhairi. So da ku kuna wani aikin alkhairi din, su fitinin siffar su ne ka qita'il layli almuslim, za zo kaman yankin dare mai duhu, Idan aka ce dare mai duhu ne, to duk sanda aka ƙara samu wata awa daga lokacin da yake ƙara duhu kenan. Kun fahimta? Kuma kun ga fitinin annabi, abin da annabi faɗa kenan shine in baka da toci labata zaka yi. Tunda ya siffanta su da mene? Duhu. Ka ana ko ɗakin ka idan aka ɗauke wuta zaka fito daga uwarɗaka zuwa falo, sai da ke sai ka ɗan dugu-dugu haka ko in ba fitila. In dai kana so ka wuce lafiya sai ka mene? Ko da tawa ne ka ɗan haska, an baka ba za ka ci karo da mene? Da farar da ruwa ko an kaza ko abin nan, ko ka je ka taka kunama ta harbe ka, ko ba haka ba ne, ko ka taka kwalba. To kaga kenan waɗannan fituntunu, waɗannan ayyuka alkhairin su ne fitilun haska waɗannan fituntunu ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abun. To ka zo su same ka kana aiki alkhairi, sai ce yusbihu rajulu minha mu'minan, mutum zai wayi gari a waɗannan fituntunu yana mumini musulmi, wa yumsi kafiran, ya kai yammaci yana kafiri. Wa yumsi ka mu'minan, mutum wani zai kai yamma yana mumini, wa yusbihu kafiran, ya wayi gari yana kafiri. Me yasa? Ya bi'u dinahu bi arad min ad-dunya, yana sayar da addinin shi da wani dan abin duniya. Arad shine mata'ud duniya, ko dai position na ma'aikata, ko kuma political appointment, ko kuma wasu abubuwa haka, ko kuma ɗan kasuwanci, ko kuma wata mata ce yake so, ko wani abu dai haka da zaga sai ya bi dinahu bi arad, dukkan sunan arad mata'ud duniya, zai dai ba da wannan yayi wani abin da ya saba wa addininsa, mai yawa kuma abin ya kai ga kisa ma. Wani bidiyo da na gani, wani malami Alfurqan ne, wannan mai Alfurqan mene sunan shi, wannan dan jarida da yake a YouTube haka, Alfurqan wal Huda, ko wani bidiyo da yanko yan wasan kwaikwayo yan Hausa, yan Kannywood ɗin nan, wai suna wani shiri ne, ni ban riƙe sunan ba, duk da ban kalli abin da ya kama, amma abin da ya ko na kalli wannan abin, cewa wai suna wani wasa ne, shiri ne, wai suna wa addini isgilanci. Wani wai ya fito a matsayin ɗalibin ilimi, ga jallabiya ya sa, sai kuma ya sa mene irin dada ɗin nan, kun san dada, irin barin gizon gashin nan haka, gashi ne ya sa barin gizon gashi, kuma ya riƙe takobi yana duk wanda ya zaɓi ga Annabi Muhammadu sai mun yanka shi. Ya shiga ta banza yana irin wani maganu wai da su yana kare Annabi Muhammadu a wannan irin wannan abin da yake magana. Can kuma kuma shi na wani irin bukanci haka da dai abubuwa na izgilanci da ake, wanda wannan an kafirci ne irin wannan aikace-aikacen da suke yi. Amma me yake yi? Wai shi yana sana'a ne. Ina fatan fahimta. Sunan shi kenan ko mai sana'a? Ban da riƙe sunan ba. Amma wai su abin da yake wai shi sana'a yake. Sai kaga mutum ya ɗebo ta da faɗi. Haka aka samu a Najeriya an wani fim ana wasa da wai na shiga siraɗan lazi. Ina fatan fahimta, an wannan abin da a can baya da haka ko ba haka ba. Ga sunan isgilanci da addini da yawa wanda wannan kafirci ne. To duka irin na faruwa mutum yana yi bai sani ba, kuma in mutum ya nisa ko an farkar da shi ba zai fahimta ba. Jama'a, ba a wasa da addini, ba a aibata musulunci. Imamu Usaimin yake cewa idan ka aibata musulunci da wasa ka zama kafiri, inda kuskure inda mantuwa ne ma duk kafiri ne kai. Da gangancin da gaske da wasa da addini duk kafirci, ba wani uzuri akan shi. Da haka mutane su lura da kyau. Saboda wa campaign suka ce ni musulmi da kafiri duk abu ɗaya ne, ai Allah ya san wanda shiga aljanna, ka zama arne. Wallahi ku je ku binciki malamai su gaya muku, mun yi huɗu ba a nan wajen. Na yi huɗu ba a nan lokacin da wani mata ta zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Debora. Cewa mutane su je su kalli abin suke faɗa, sarki musulmi ya kalli magana da yake faɗa, da ire-iren sayin tafiyar su kalli abin da suke faɗa. Musulunci da kafirci ba ɗaya ba ne, musulmi da kafiri ba ɗaya ba ne, Allah bai daidaita ba. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin malakum kaifa tahkumun, ba ku da wannan ayar ne? Ina fatan fahimci wannan abun. La yastawi khabithu wat tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Amma sai mutane su ta maganganu na kafirci, an zura masu ido, malaman da kamata su magana sun shiru, sun san magana ce mai haɗari kuma. To dai haka annabi yake cewa ƙarshen zamani za a zo saboda fitina, mutum zai sai da addinin sa bi aradin mina duniya, saboda dan wani abu zai samu na duniya. Amerika ta aiko da kuɗi, ko ba haka ba? Bankin duniya aiko da kuɗi, gwamnati tarayya ta ce eh kai mutumin kirki mai son zaman lafiya ne, da za ka gani. Allah shi kyauta.
الثاني حديث نبي عن أبي سروعة بكسر سين مهملة وفتح عقبة بن حارث رضي الله عنه. Wannan hadisi na biyu an samu daga Abi Sirwa bi ƙasar sinin, sin ɗin nan a mata wasali kasa, wa fataya ko kuma a sa wasali sai ce Sarwa. Uqbat bin Harith, wani shi Uqbat dan Harith radiyallahu anhu, Allah kara masa yadda, kale ce sallaitu wara annabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati al asara, na yi sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Madina sallar asar. Fa sallama, sai manzon Allah sallame, thumma qama musri'an, sai manzon Allah ta cikin gaggawa, fatakhatta riqaban nasi, sai dinga kekketare wuyan mutane. Riqab jim raqaba, ma'ana mutane suna sau, yana ƙetare wannan sau, yana ƙetare wannan sau. To kuma wannan ba al'adar manzon Allah bace, dan ya ma hana haka din. Yau kuma sai gashi aga yana ta sauri, to dole akwai wani abu da ya faru. Shine sai malai yake cewa ila ba'd hujari nisa'ihi, zuwa wani daga cikin dakunan matansa. Hujjar haka ake kan jam'in sa, hujratu kuma guda ɗaya. Kun fahimta? Wa fazi'an nasu, sai mutane suka firgita, min sur'ati, saboda saurin da suka manzo Allah yana yi. Fa kharaja alaihi, sai annabi ya fito masu. Far'a annam qad ajibu min sur'ati, sai ga sun yi mamakin saurin da yake yi. Qala, sai ce zakartu shay'an min tibrin indana, na tuna wani abu ne na zinare, tibir madarar zinare, indana wanda ke wajenmu. Fakarihitu an yi habisani, sai na yi tsoron kada wannan wato ɗan zinare tsare ni ranar alkiyama wajen hisabi. Fa amartu bi qismati, sai na ba da umarni aka rarraba shi. Rawahu Muslim, suratu wannan hadisi din. Wa fi riwayatin, wata riwaya yake cewa lahu ce kuntu khallabtu fil baiti tibran min as-sadaqa, na bar wani zinare ne na zakka a gidana. Fakaritu an ubayyitahu, sai na kyamaci in kwana da wannan zinare a gidana ba a raba ba. Sai ce at-tibru qadun qita'u dhahabin aw fidda, yankin zinare ko na azbashi ake cewa da tibr. Jawa kun fanci abun? To wannan malam ya kawo shi dai nuna mana mene badiru bil amali, al mubadaratu ila alkhair, ila alkhairat, gaggawa aikin alkhairi. Ina fa manzo Allah bai tsaya ce bare ga tasbihi ya kaza ya kaza, in ya ai ba zai kwa a sai ma zai tayi tunda bayan asar ma zai fito ya ba da shi. Malaci al-thalis na uku, an Jabir radiyallahu anhu qala, daga Jabir Allah kara masa yadda ya ce, to kun ga wancan hadisi makaranta ko? To kuma aikata da kuke riƙe albashin mutane saboda ku dan samu ƙari a ma'aikata ko? To ku tuna da wannan hadisan. In annabi ya yi tsoron wannan kada ya tsare shi a filin kiyama, kai kun waye kenan? Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, ga Jabir Allah kara masa yadda ce, qala rajulun lin nabi sallallahu alaihi wasallama, wani mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawm Uhud yaran ahad, ara'aita in qutiltu fa ayna ana? Yace ya manzon Allah, me kake ganin aka kashe ni a yaƙin nan ina nake? Qala, sai ya ce fil janna, kana aljanna. Fa alqa tamratin kunna fi yadihi, sai ya watsi da wasu ƴan dabine da ke hannunsa. Thumma qatala hatta qutila, sai mutum ya je kama yaki har sai da aka kashe shahada. Muttafaqun alai, Bukhari Muslim suka fitar da wannan hadisi din. Jama'a kun fahimta wannan mene almubadarati na wal hath alal iqbali kenan, ko ba haka ba? Ya tinkar abu bai tsaya wasosa ba. Malaci arrabi nau dan Abi Hurairah radiyallahu anhu, jaa rajulun ila annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sai ce ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayu sadaqati azamu ajr, wacce sadaka tafi girman lada? Qala, sai ce anta saddaqa wa anta sahihun shahihun, kai sadaka alhalin kana lafiya lau, anta sahihun kana lafiya lau, shahih kana mai rowa, kana mai son kuɗin kuma, takshal faqara kana jin tsoron talaucin fa, wa ta'amulul gina kana burin wadatuwa, amma kuma ka ɗauka ka ba, to wannan sadakar ta fi girman falala. Sai ce wala tuhmil almici, amma fa kar ka tsaya sakwa-sakwa, hatta idza balagatil hulqum, har sai rai ya zo nan makoshi zai fita, qulta sai ka ringa cewa li fulani kaza wa li fulani kaza, wana na da kaza, wana ma a bashi kaza, wa qad kana li fulani kaza, dama na ba wani amma bai ɗauka ba ne. Kar ka jira wannan lokacin dan baka da tabbacin ma wani abu zaka samu dama kai. Ma'ana akwai alkhairi ka shiri to marmaza ka yi shi yanzu, kar ka jira sai lokaci ya ƙure.
Muttafaqun alaihi. Ma laysa al-hulqumu majran nafsi. In an ce hulqum, inda iska ke yawo tsakanin hanci da ciki kenan, wannan shine makogwaro kenan, wannan fafakakken kenan. Wal mari'u kuma sai ce majra ta'ami wa sharab, na nemi gudanar abinci da kuma abin sha. Da wasu muna ce da shi ko da yaran mahauta ce shi jan yaro. An fahimta? A jikin makogwaro daga bayan wannan makogwaron to akwai nama ja haka, in ka ba tale shi haka za gan shi yellow haka a jikin shi, ko kuma mai milk color haka, yana da santsi yana kuma da ƙarfi haka shi ma. Ina fata an fahimta. To shine ake cewa mari'u kenan. Allah sa mu dace. To ana lokaci yayi na tsayawa da karatu, tunda insha Allah za mu ja burki a nan, sai Allah kai mu mako na gaba sai mu tashi a hadisi na biyar kenan. Abin da faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, laifuka da kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bainana wa bain ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannatika, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, واجعله الوارث منا, جعثرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.